Hallelujah. You are God.
Wannan wace irin rayuwa ce? Gabaki ɗaya komai ya cakuɗe maka. Sa'anni na gabaki ɗaya duk sun yi aure. Kai, gashi waɗansu ma duk suna aiki. Waɗansu su duk gaba ɗaya yawanci sun samu aiki. Ni ba aikin ba, kuɗi ma ka ɗan fara ɗan business ƙananan nan ma babu. Kayan sawa ma gaba ɗaya sun koɗe, za ka shiga cikin jama'a duk mutum ya daina jin kunya. Ji takalma kana so mutum ina so in fita ba dama. An gama makarantar ma dai gashi nan ni rayuwar nan gaba ɗaya ta ishe ni, na rasa yadda zan yi. Kai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ikon Allah. Tana zaune. Na ga me yake ta yi ne haka, ina ta sallama baki ji ba, ina sallama alaikum shiru. Lafiya kuwa? Ko dai rasuwa aka yi ne?
Angela, baki san abin da yake damuna ba. Wani lokaci ma sai ka ce ba wannan rasuwan ba.
Rasuwa?
Gabaki ɗaya na gaya miki rayuwata cikin takaici take. Na rasa yadda zan yi. Wani lokaci in na zauna ina tunani, sai in ce ina ma in mutu kawai in huta.
Eh?
Sai in ce me yasa Allah ya halicce ni? Na gaji da komai na rayuwar duniya nan, sai in ce gwanda kawai na mutu na huta.
Zo mu je, ki yi haƙuri. Zo mu je in nuna miki wani abu ki gani. Ki yi haƙuri.
Ki bar ni kawai, ba inda zan je.
Haƙuri za ki yi. Zo ki mun rakiya nuna miki wani abu.
Hallelujah. You are God and God alone. Gagara misali, idan ya gagara, ba za ya gagara da kai ba. Oh, gagara misali, idan ya gagara, ba za ya gagara da kai ba. Oh, gagara misali ne kai, idan ya gagara, ba za ya gagara da kai ba.
Kin san shi rayuwa, abin da ya sa na ce ki je ki ga wannan mutumin saboda menene? Ki samu ƙarfi cikin maganar Ubangiji.
Haka ne.
Domin shi rayuwar ɗan adam ko shi ke da ƙalubale.
To shi
Kuma sai ka yi haƙuri a rayuwa. Idan kika yi haƙuri akwai nasara. Allah ya san tanadin da yake miki a gaba.
Ai ni zuwan mu nan da muka yi gaskiya na samu ƙarfafuwa sosai ma. Kai, oh Allah, Allah na gode maka. Gaskiya na zama mai butulci a gare ka ya Ubangiji. Kalli wannan mutumin da muka je asibiti muka gan shi da ƙyar yake numfashi. Mutum ne gashi nan mai arziki, ba abin da ya rasa, amma kuma gashi nan abincin da zai ci ma da ƙyar yake samu ya ci. Ya Allah, kai mun aikin gafara. Da zan kasance in dinga maka godiya a ko da yaushe ya Ubangiji. Kai mun aikin gafara.
Muna maka godiya, muna maka godiya, muna maka godiya.